Wa ya karanta da Ibn Abbas? Manzon Allah da manyan manyan sahabbai. Ashe wannan shine tsarin su. Ibn Abbas yake cewa ba ra'ayinsa yake faɗi ba, haka aka karantar da mu, haka aka karantar da mu mu yi wa malumin. Ibn Abbas ba Ahlus sunna ba ne? Kai ka bi Ibn Abbas zama Ahlus sunna? Kai ka bi Ibn Abbas zama Ahlus sunna? Haka aka karantar da mu yi wa malumin. Fangami ya kama ya taka ya hau. Yanzu za ku shiga masallaci sai ku hada kafara da kafara da malamin ku shiga masallaci, ko ka bari ya shiga ba za ka yi ba, ku yi gogayya da shi. An yi magana ya Ahlus sunna wal jama'a, ina sunna? Ina sunna? Sunnan waye? Waye ce ma wannan sunna ne? Waye karantar da kai? Ina gaga wannan a wani littafi? Saboda haka yi wa malamin hidima, kai masa hidima, wannan yana daga cikin girmama malami. Rashin jayayya da shi, jayayya mara ma'ana. Za ka tambayi malaminka, za ka tattauna da shi, amma ban da jayayya, jayayya mara ma'ana. Malamin ya faɗa, kai maka faɗa, ya faɗa, ka faɗa, ba girmamawa. Idan shi bai iya gamsar da kai ba, kai ba za ka daina ba, sai ka gamsar da shi, sai ka nuna iliminka, sai ka nuna ka kore ko malaminka, kana karatu a gurinsa. Maimun ibn Mihran yake cewa la tumari aliman wala jahila, kada kai jayayya da malami ko jahili. Fa innaka in ma raita aliman khazana anka ilma. In ka zo kullum ka zamanto kullum halinka shine jayayya da malami, sai ya hana ka ilminsa, sai ya hana ka ilminsa, ba zai baka kula, ba zai kula da kai ba, ba zai baka ilminsa. Wa in ma raita jahilan khashuna sadru, idan ka jayayya da jahili to kirjinka zai kaushi, mana zuciyarka za ta yi kaushi, zai baka wahala ne, ya wulaƙanta ka, bai san kima ka shi ba, don jahili ne, bai san komai ba, bai san ilimi ba. Ta yaya za ka yi jayayya na ilimi da shi? Kar ka yi jayayya da malami, kar ka yi jayayya da jahili.